A cikin shirinmu na soyayya da shaƙuwa, yau tafa nake da wasu daɗaɗɗen kalamai masu sanyi da ratsa zuciyar masoya. Kalamai ne waɗanda namiji zai iya furtawa matarsa ko kuma budurwarsa. Haka zalika mace za ta iya furtawa mijinta ko kuma saurayinta. Bar na fara da ɓangaren mazan don kar na fara da ɓangaren mata a ce na yi son kai. Namiji zai iya furtawa matarsa ko kuma budurwarsa kalamai kamar haka. Ina neman wata kalma wadda babu wanda ya santa. Ina neman wata kalma da zan furta miki cewa ke ta daban ce, ke kyakkyawa ce, kin zarce sauran mata. Zuciyata da taki ba za su taɓa rabuwa ba har abada. So shi ne abin da ya dunƙule zuciyoyinmu waje guda har muka tsinci kanmu a cikin soyayya. Ina fata ba za ki bari wani ɗan ƙaramin abu ya zo ya raba tsakaninmu ba. Ina son ki. Ke tamkar gishiri ce a cikin rayuwata. Idan na rasa ki, zan iya rayuwa ne babu armashi a cikinta. Da akwai wasu tarin tsuntsaye da suke wuni suna tattauna batutuwa akan irin matsayin da na baki a cikin zuciyata. Zan so ki ji irin abin da suke cewa, domin kuwa a lokacin ne za ki tabbatar da irin son da nake miki. Akwai wasu lokuta da nake zubar da hawaye saboda ke. Na san za ki ce saboda me. Da akwai wani lokaci da yake zuwa, sai na ji tamkar na yi fiffike na tashi sama. Kin kuwa san duk saboda menene? Saboda motsawar sanki a cikin zuciyata, da tsintar kaina a cikin matsanancin shauƙi a duk lokacin da na ji muryarki ko na tuna da ke. Ina fatan za ki amince mu rayu tare har abada. A duk lokacin da dare ya yi, ki ɗaga kanki sama ki kalli sararin samaniya. Za ki ga wani tauraro yana saukowa zuwa gare ki. Kada ki yi mamakin me yasa hakan yake faruwa. Ki yarda da ni, hakan zai iya faruwa a zahiri. A lokacin da na samu soyayyarki sai na ji tamkar ni ne na fi kowa sa'a a duniya. A duk lokacin da na rintse idanuwana sai na hango ni tare da ke muna tafiya bisa gajimare. Idan na kwanta bacci babu abin da nake gani face ke. Hakika ina matuƙar son kasancewa tare da ke har abada. A mafarki da kuma cikin soyayya, babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ina son ki sosai. Hakan ne yasa nake ji na tamkar ba zan iya rayuwa idan ba tare da ke ba. Ba na fatan rasa ki a rayuwata. Domin kuwa a duk lokacin da na rasa ki, na tabbatar da rayuwata za ta shiga cikin garari. Ina son ki, kuma ba zan taɓa canjawa akan hakan ba. Ha, mai sauraro, ka ji fa wasu daɗaɗɗen kalamai wanda ya kamata a ce namiji yana furtawa matarsa ko kuma budurwarsa domin dai ya sanyaya mata zuciya. To, bari mu koma ɓangaren matan su kuma mu ji waɗanne irin kalamai ne suke iya furtawa mazajensu ko kuma samarinsu. Daga baya sai mu bambance tsakanin maza da mata, su wane ne ma suka iya furta kalaman soyayya. Ina son ka masoyina. Tsuntsaye na buƙatar fuka-fukai domin tashi, kifi kuwa na buƙatar ruwa domin ya yi rayuwa. Ni kuma ina buƙatar ka domin na yi rayuwar farin ciki. Ina son jin ka a kusa da ni, ta yadda numfashina da naka za su gauraya, ta yadda zan rinƙa jiyo sautin bugun zuciyoyinmu na fita a tare, mu kasance a tare har abada. A kullum na kwanta bacci nakan yi mafarkin ka zama uban 'ya'yana, ni kuma na zama mata a gare ka. Sai dai na san iya mafarki ba zai wadatar da ni ba a bisa kulawar da nake tunanin samu daga wajenka. Saboda haka nake fatan mafarkina ya zama gaskiya wata rana. Ina matuƙar son ka, ina ƙaunar ka. Zan kuma ci gaba da son ka tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta a cikin kowace rana har abada. Ina fatan ka fahimci manufata. Ina fatan ka gane nufina a kanka. Zan rayu ne cikin son ka da ƙaunarka har zuwa ranar ƙarshe. Son ka yana cikin zuciyata, amma ina kokwanton kada ya zamo tsuntsu ya tashi. Idan har ya kasance ka ci gaba da nuna rashin kulawarka a kaina. Kyakkyawa mai kyan tsari. A duk lokacin da nake kallon ka, kakan zamo min tamkar kyakkyawar fulawa mai furanni mahabota ɗebe kewa da sanya nishaɗi. Ka yi min agaji, ka tausaya min, ka tallafe ni, ka amince da ni a cikin zuciyarka. Son ka ya gama shiga cikin jikina. Kada ka bar ni na yi ta shawagi tamkar tsuntsuwa a sararin samaniya. To, mai sauraro, ka ji fa ɓangaren matan, ka ji nasa salon.
Yaya abin yake? Wanne ne ba wanne ne ba? Sai na ji kamar mazajen sun fi matan iya furta kalaman soyayya. Da na zo ɓangaren mata kuma, sai na ji ina babu wanda ya kai su iya furta kalaman ƙauna. To amma na tabbatar za ku yi alƙalanci da kanku. Dama ni nawa na isar da saƙo ne kawai, kuma na isar. Yanzu kuwa zan bar ku lafiya. Sai kun sake jina ɗauke da wani saƙon, amma fa na soyayya kuma na ma'abota soyayya.